Mu na hana fasa ƙwauri na wannan wata da ya wuce da wanda muke ciki, mun sami dace na kama wasu daga cikin kayan, kamar akwai babbar mota wacce take da wajen kuɗin ta darajar aka ga amin akan miliyan 6,750. Akwai mota Toyota Sienna irin bus ɗin nan, wanda ita kuma darajar ta wajen miliyan 2 ne da dubu 25. Sannan akwai kuma wata Ford Bus, ita ma darajar ta miliyan 1,485. Sannan akwai Golf station wagon mai daraja ta 675,000. A cikin dai wannan yanayi na hana fasa ƙwauri a ƙasa, an dace an sami buhunan shinkafa guda 432 a masu nauyin kilogram 50-50 a kan darajar miliyan 10,454,400. Akwai taliya 'yar waje katan 309 a kan daraja ta miliyan 1,668. Akwai kuma kuskus ɗan ƙasar waje da aka shigo da shi muka kama, katan 20 ne a kan 108,000. Sannan akwai kuma shi makaroni na waje da aka kama katan 55 a kan daraja ta 297,000. Sannan akwai mai da ake shigo da shi, man girki, shi kuma mai girman lita 25 a jarka 68 a kan miliyan 1,795. Sannan kuma akwai man fetur garin shigen a fitar da shi, wanda laifi ne an hana, a Allah dai kwansu muka kama shi ma sama da jaka 283 da man da huɗu a kan miliyan 1,288. Sannan akwai kuma irin madara na yar waje da aka kama, ita kuma katan 69 a kan miliyan 1,863. Sannan akwai kuma madara mudulo mai zaƙi nan da ake faɗi, katan 30 a kan 264,600. Sannan akwai kuma kayan gwanjo bel guda 15 a kan miliyan 1,260. Sai kuma har ila da zannuwa na gwanjan, wanda su kuma ɗauri 40 ne a kan miliyan 1,440. Akwai aya mota guda buhu 400 a kan miliyan 10,560. Sannan akwai kuma magunguna wannan katan shida, wanda su kuma suka tashi akan 794,000. Gaba ɗaya jimilla kayan da aka kama a wannan lokaci mun same su akan miliyan 42,728 da dubu ɗari takwas amin da 850 na naira ta Najeriya. Sannan a cikin wannan batun, mota da muka ce mun kama wannan Sienna ɗin Toyota, ya kasance a patrol, yaran mu sun ta ma'aikatan mu an ta patrol, sai aka samu ita wannan motar ta taho da irin motar ma'aikata, wanda za mu zagaya da ku, za mu nuna muku abubuwan da ke jikinta na federal government, wanda duk ba gaske ba ne. Muna sa ran zargi ne, domin zargin shi ne shi mutumin ya yi ce shi ɗan sanda ne, wanda muna zarginsa cewa ba ɗan sandan ba ne. Ana cikin harkar tantancewa, don mun same shi da abubuwa na shaida, shi ne ake cewa ID card, kamar wajen guda huɗu na wurare daban-daban daban. Saboda haka a cikinsu akwai kayayyaki da yake da shi kamar irin na kare lafiya ɗin na 'yan sanda, akwai kuma irin kamar handcuff da sauran tarkace dai irin na harkar jami'an tsaro da ke hannun shi. To abin da muka yi saboda mu ƙara kyauta dangantaka aikin mutum da ya ce shi ɗan sanda ne, sai muka kirawo hukumar 'yan sanda ta zo mana, muka ce ga shi, a ci gaba da bincike a tabbatar ɗan sanda ne ko ba ɗan sandan ba ne, dan za mu kai shi kotu. To yanzu cikin wannan abun shine muke ƙara muku bayani ga halin da ake ciki. Amma da motar da abu shinkafar, kayan abincin gaba ki ɗaya ga sanan a nan, ko za mu nuna muku. Sannan kuma sai tambayar da kuka yi akan cewa me muka je muka yi, muka ce to an fi saboda yanayin da muka samu kanmu bayan an samu matsala irin ta harkar cutar corona da ake faɗi wajen shekara 2 na cikin wannan fama, aka zo kuma ga matsalar da muke ciki ta harkar insecurity, na rashin kyakkyawan tsaro. To hannan sannan ga wani tashi hankalin ya zo, ana yaƙin Rasha da Ukraine, wanda watakila mutumin da ke Katsina zai ce, a to me ya shafe shi da wannan, me ruwansa da yaƙi a can bangon duniya? Ya shafe ka saboda suna fito da kayan abincin da duniya take amfani da shi. Samun yaƙin, yin yaƙin zai kasance ba za a iya fito da wannan yanayin abincin ba. So a kai abincin da ake shigo maka da shi, ake yi maka kake ci, zai kasance ya samu karanci. Dan wanda kake da shi baka ririta shi ba, ka da shi saboda kwaɗayin cin riba ƴan ƙanƙanuwa, sai a waye gari babu abincin ko ba za a shigo da abincin ba. Daga nan sai a haifar da yunwa.
Wannan yunwar, in akwai yunwa to babu zaman lafiya. Sannan sai matsaloli, kaga rashin aikin ya karu, tashin hankali ya karu, laifuka sun karu. Ƙarshen ta ma kuma ma'aikatan ma da suke amfani da wannan abinci, kayan abincin, tun da abincin su durƙushe. Babban misali shine ai ko biski da kake ci, ai da kayan abincin ake yin shi. Su masara ce, ga su alkamar da kake ci da sauran abubuwa da ake yi. To sai ga ba alkamar, kai kuma ka da kake da shi ɗan kaɗan da kai, to ya za ka zauna lafiya? To wannan ne yasa muka shiga muka kasa shiyoyin, muka tafi shiyar Jibiya, muka haɗa wato wurare guda huɗu: Jibiyar Maje, Jibiyar Magama da Dankama da kuma a gangaro, cewa duk wanda yake da ruwa da tsaki, matasa ne, shugabannin al'umma ne da ma'aikata ne, gaba ɗaya ku zo mu haɗu, ga matsalar an hana fidda abinci. Da gaggawa da gwamnati fito da wani dabarun, shi shugaban kwastam kan Hamid Ali mai ritaya ya gargaɗe mu cewa mu tabbatar ba wanda za a bari ya fita da kayan abinci daga ƙasar nan domin gudun wannan fitinar da za ta iya tasowa. So a kiyaye. To shi ne muka je muka gargaɗi mutane ran Litinin. Ran Talata jiya muka tafi shiyar Kwangwalam, inda akwai Zango, akwai Birnin Kuka, akwai kuma Mai Adwa. Suwa abin da muka yi kenan. Sannan yau ɗin nan cikin ikon Allah muka tafi Birnin Kuka, amin, Babban Mutum, inda muka haɗu da Babban Mutum da mutanen Mai Adwa da Yar Daji, suwa muka yi. Kuma alhamdulillah, duk taron da muka yi daga tun Litinin, Talata har zuwa yau, an samu kyakkyawan fahimta don daga tambayoyi da ansa da bayanan al'umma ya nuna lalle sun goyi baya, kuma abin da ake so kenan, a yi wa ƙasa biyayya don a samu tsira. Allah ya samu gama lafiya.